Wannan mai tambaya yana cewa wanda ya ɗauki yaronsa yana sallah, yaron kuma sai masa fitsari, menene hukuncin sallarsa? Ya danganta. Idan fitsarin ya fita waje har ya taɓa shi, to wannan zai dakatar da sallar ya wanke ya kuma ajiye yaron ko ya masa tsarki. Amma idan yana cikin pampas ko yana cikin wani abu bai fito ba, wannan babu laifi, zai iya ci gaba da sallah da shi a haka. Ko kamar mace tana goye da ɗanta, ta riga ta goya shi, kuma ko da ya yi fitsari, ai abin da ake najasa tana zama najasa ne idan ta fito waje. Na fata an fahimci wannan. Saboda haka ya yi fitsari tana goye, ba ka ce ya sake ta sake, saboda ai fitsarin yana jikinta, yana manne da jikinta. Ina fata an gane. Ita najasa sai ta zama mubashara. Shi yasa yanzu idan ka akwai fitsari a ƙasa, sai ka kawo kafet ko buzu kasa sai ka yi sallah, ai sallar ka ta yi, saboda ta rufe tsakaninka da najasar. Kun fahimci wannan? Wannan mai tambaya yana cewa tafsirin ayar wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ka faɗi cewa akwai abubuwan da mutum zai yi ta yadda Allah zai bashi ceto, zai iya bashi ceto. To don Allah a taimaka mana da waɗannan abubuwa. Abin da zai iya sa idan kana nufi kai a cece ka ne, ba wani abin da zai sa ka samu ceto a cece ka a ranar kiyama kamar ka mutu da tauhidi tsantsa. Hadisi ne ingantacce cikin Bukhari da Muslim. Abu Hurairah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama, wane ne yafi kowa cancantar samun cetonka a ranar kiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da gaske da ikhlasi, ya kuma mutu akan wannan tsantsan tauhidi, ya fi komi sa a samu ceto. Ka tsaya akan tsantsan tauhidi ba shirka, tsantsan tauhidin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bid'a, to wannan ya fi komi sa ka samu ceto, ko da kana da rauni a abubuwa da yawa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin hadisan da suka fi komi yin albishir ga musulmi. Wani hadisi na Abu Dhar yana cikin Sahih Muslim. Ni dai yana ɗaya daga cikin hadisin da ya fi kowane hadisi a duniya kwantar mun da hankali da sa tsammani a wurin Ubangijina. Kuma koyaushe na karanta wannan hadisi sai na gode wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da wannan rahama. Yana cikin Sahih Muslim cikin Kitabul Iman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutu da la ilaha illallah, ba wai ya faɗe ta ba, yana da shaidawa cewa ba abin bauta da cancanta sai Allah, kuma yana da shaidawa cewa ni manzon Allah ne, akwai kyakkyawan la ilaha illallah, akwai kyakkyawan Muhammadu Rasulullah, zai shiga aljanna. Sai Abu Zar ya ce ka ya Rasulallah, wa in saraka wa in zana, ko da yayi sata yayi zina? Manzon Allah sallallahu alaihi ya dube shi ya ce wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar ya sake ce ya Rasulallah, wa in saraka wa in zana, baka ce fa banda barawo banda mazinaci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa in saraka wa in zana. Ya sake ce ya Rasulallah, wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa in saraka wa in zana walau rahima anfu Abi Dhar. Ya ce ko Abu Zar ya so ko Abu Zar ya ki, haka ne za a yi. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim, kaga ai zai faranta maka rai, musamman ka gode wa Allah abin da ake jin tsoron kai baka yi, ai dole ka gode wa Allah. Saboda haka duk abin da kake ka tabbatar da cewa akwai tauhidi, ka mutu da wannan. Amma ka yi fatan ka je karka ce wai sai list ɗinka an ba wani ya cece ka, ka yi aikinka kawai, kar ka yi zina, kar ka yi sata, ka je ka samu ka wuce. Ba waɗannan su ne kaɗai laifuffuka ba, duk wani laifi da ka sani. Ya faɗi wa in saraka a matsayin haƙoƙin mutane, ya faɗi wa in zana a matsayin haƙoƙin Allah. Kar ka mutu da haƙƙin wani a kanka, dole sai ka shiga aljanna wallahi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bambancin kamar yadda nake cewa shine yaushe zaka shiga. Yawwa yawwa, akwai wanda zai shiga a day 1, akwai wanda zai shiga a day 2, akwai kuma yan remedial. Allah raba mu da remedial a lahira, wallahi tallahi.
A ce ga list ɗinka za ka je aljanna amma ba yau ba, ka je ka jira. A ina za ka jira? Ya ce ka je jahannama. Akwai ta tsiyarka sai an goge ta tukunna. Ka yi sallah, ka yi wane ne, ga wasu can suna ta hayaniya suna ce wallahi ya ci kuɗinmu, wallahi bara mu yadda ba. Ya ce ya bara ku yadda ba kan bara yadda ba. Sai a ce je ka dan wanke tukun. Amma duk wanda ya mutu da la ilaha illallah zai shiga aljanna. Allah ka samu na ciki. Mai tambaya ta gaba yana cewa shin ya halatta mutum ya je kan kabarin wani ya yi masa sallah saboda bai samu labarin mutuwarsa ba sai daga baya? Malamai sun ce wannan ya halatta idan ya zama irin wanda ya zama makusanci ne, mahaifinka ko wani, kana iya masa sallah kamar yadda ake yin salatul ga'ib, ko kuma ka zo daga baya ka yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi sallama aka samu cewa ya yi akan wannan matar 'yar tsohuwa. Wannan yana tambaya cewa ya matsayin mutumin da bai yarda da hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk abin da baya cikin Alƙur'ani to ba addini ba ne, kuma baya sallar azahar da la'asar sai dai ya tashi cikin dare ya yi sallah. A to wannan kuma dama wannan dama ya saki hanyar ƙur'anin ma da yake faɗa. Saboda ko alƙur'aniyun ɗin ma ba sa cewa ba za su yi sallar azahar ba, sai su bar shi sai da daddare su yi. Waɗanda suke da irin wannan aƙida suna ake ce musu alƙur'aniyun ko kuma masu kama da irinsu, waɗanda za su ce su ba su yarda da hadisi ba sai dai ayar ƙur'ani, ko kuma waɗansu hadisan ba su yarda da su ba sai hadisin da ya dace da ayar ƙur'ani, wanda su a ganin su kamar bai saba wa ayar ƙur'ani ba, ba kuma hadisin da ya saba wa ƙur'ani, amma idan a zahirin tunanin su kamar ya saba da ayar ƙur'ani to sai su ce ba za su ɗauki hadisin ba. Irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan irin su. Hadisin yana nan a cikin Musnad. Yace yushaku rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadithi fayaqulu ma wajadnahu fi kitabillahi min halalin ahlalna wa ma wajadnahu min haramin haramna. Yace za a kai lokacin da wani yana zaune kawai ya kishingida a ka masa hadisi sai ce ni ban yarda ba. Yace a ce masa hadisi na ne ni nace, sai ce shi bai yarda ba. Yace abinda muka samu a littafin Allah na halal shine halal, abinda muka ji a littafin Allah na haram shine haram. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, wa inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, ni an bani qur'ani kuma an bani kwatankwacin alqur'ani. To su irin su ba ma za su yadda da ma wannan hadisin ba, balle hadisin da yake magana a kansa. To amma babban duhun kai ne mutum ya ce zai karanta alqur'ani ya gane da kansa. Shi yasa wani daga cikin su ya zo wai zai yi muƙabala da ni, na ce kai yanzu dan Allah wani muƙabala za ka yi da ni? Na ce faɗi me kake so? Sai ce ai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani hadisi za su yi imani bayan Qur'ani? Na ce o da hadisi ake yi a wannan ayan? Ya ce ƙwarai ba shine fa bi ayyi hadisin ba. Sai na ce to ni kuma Allah ya ce fadharni wa man yukazzibu bi hadhal hadis. Allah ya ce ka bar ni da duk wanda yake karyata hadisi sai na kama shi. Sai ce ai wancan ba hadisi ake faɗa ba. Na ce wannan ma ba hadisi ake faɗa ba. Wannan ya ce ina hukunci wanda suke cewa waɗanda suke so radiyallahu anhu? Don ka ce wa mutum radiyallahu anhu in dai a babin addu'a ne baka yi laifi ba. Allah ya yarda da wane. Akwai yana neman yardar Allah, mutum ya maka abu ka ce radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. An fahimta ko? Amma idan ka faɗa a matsayin laƙabi ne na girmamawa, to wannan laƙabi ne da magabata suka yi ijima'i akan ɗora shi wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ana faɗa ne la min babi du'a'i fakat wa inna ma min babi alkhabar. Kana faɗa ne domin kana tabbatar cewa Allah ya yarda da Abubakar, sannan Allah ya yarda da Abubakar. Ba kana cewa ne Allah yarda da Abubakar don bai yarda da shi ba, amma kai in aka ce maka ba a riga an tabbatar Allah ya yarda da wani ba, don haka Allah ya yarda da shi. Ina fata mun fahimta. Amma su sahabbai duka radiyallahu anhum Wa radu an. Don haka Allah ya yarda da su kuma Allah ya ƙara yarda da su. Kamar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kana cewa Allah ya ƙara salati da salama a kan shi, ai kana iya cewa wani ma sallallahu alaika, Allah ya maka salati, tunda Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum. Amma manzan Allah sallallahu alaihi in kana masa laƙabin nan, ba za ka ɗora wani irin yadda za ka yi wa annabi kuma wani ba, ko waye shi, ko da sahabi ne. Saboda shi ne annabi sallallahu alaihi kana ba da labari ne kuma kana addu'a. Allah ya yi salati da salama gare shi, Allah ka ƙara salati da salama gare shi. Amma in wani kake cewa, kaga kana fatan Allah ya masa ne. Don haka idan mutum ya faɗi radiyallahu anhu da sunan ya yi addu'a ne wa mutumin, wannan bai yi laifi ba. Amma in mutum ya bashi laƙabi ne, yau ya faɗa, gobe ma ya sake, jibi ma ya sake, wannan ya ɗaga shi ne yana so ya kai shi cikin sahabbai. Wannan kuma babu wani mutum da ake masa wannan, ko da cikin manya-manyan magabatanmu waɗanda suka ga sahabbai ma, sai wa sahabban da suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma rena matsayin sahabbai ne da kuma rena addini ma mutum ya ɗauki wani ƙato yana ce masa radiyallahu anhu. In dai zai mai da shi laƙabi haka kawai, inda sunan addu'a ne dalili ya taso ka yi masa shi kenan. Amma ka mai da shi haka kawai ya zama wani, wato wani shi'ar nasa, ba wanda ya isa wannan sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wannan ya ce dan Allah idan an samu dama a shirya daura. To wannan tambihi ne mai kyau. Allah ya ba mu dama, muna son irin wannan daga lokaci zuwa lokaci a ce mu haɗa ɗaliban ilimi mu yi musu daura. Yana cikin abin da mu ma kanmu idan mun zauna tare da sauran 'yan uwa muke yawan magana a kai cewa da ya kamata mu riƙa yi kamar yadda da muke. Yanzu lokacin ne sai a hankali. Kuma ko da a ce kai kana da ɗan daman, to wani kuma abokin da za ku haɗu da shi ku yi shi kuma ta yiwu shi bai da lokacin. Amma dai ku riƙa yawan tuna mana wannan, kuna da haƙƙi a kanmu, daga lokaci zuwa lokaci muna yi, in Allah ya so za mu yi. Kuma wannan da zai fi ƙwarin, za fi ƙarfafa mana gwiwa inda ku ɗaliban ilimi za ku shirya abun da kanku, ku yi insha'i, sai ku kawo mana ku ce muna so mu shirya daura wanda za mu gayyaci ɗalibai kamar kaza a yi a wuri kaza, ku kuma ku zaɓi lokaci, sannan ku zaɓa mana muƙarrarat ɗin da za a yi. To wannan za mu iya shiga ciki insha Allah. Amma in ka bar mu haka kawai yanzu muna fita a nan, harkoki za su sa a iya mantawa. Allah ya sa mu dace.